An zargi Hadiza Gabon da yin tiyatar rage ƙiba bayan ganin ta sake dawowa kamar 'yar 18. Jaruma Hadiza Gabon na daga cikin jarumai masu ƙiba da jikinsu bai taɓa zame musu cikas ba. Don ko zuwanta masana'antar fim ma dama ba siririya ba ce, yar duma-duma ce. Wanda bayan wani lokaci kuma sai 'yan kallo suka fara lura da yadda jarumar ke zama tamkar bene da ake cewa ba ta tsufa, sai dai ta sake sabon gashi. Sau tari an sha magana yadda bayan wani lokaci in an ga jarumar ta yi ƙiba sai kuma a ga ta ragu, wanda da wannan take yawan samun yabon jinjina wajen kula da jikinta da abin da Bature ke cewa maintaining beauty. Sai dai a wannan karan canjin na Hadiza ya ɗauki hankali sosai, gani yadda lokaci guda aka ganta ta zama tamkar yarinya 'yar 18, wanda hakan ya saka aka dinga yi mata tsokaci a shafinta bayan ta wallafa wasu hotunan da suka nuna wannan canji sosai. Wata mabociyar dandalin TikTok mai suna Nana Aisha ta yi dogon jawabi kan wannan canji na jarumar, inda take hakikan cewa wannan canji na farar ɗaya babu makawa tiyata ce aka yi mata na rage ƙiba, wanda wannan kalar tiyata ta zama ruwan dare a cikin al'umma, mata shahararru da ma gama gari duk suna yi don dai su zama 'yan sauye-sauye da su, wanda ko a kwanaki mawaƙiyar kudu ta yi nima irin da ta yi da har aka kasa gane ta, ganin duk wannan uwar ƙibar ta zagwanye ta zama 'yar tsirt da ita. Ga dai abin da Aisha ta ce game da wannan batu.
Hi viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai duniya. Wallahi ina yawo na Instagram ne. I just come across of this hotuna. Na shiga comment section ɗin. And comment. Duniya ne. So irin like wannan ya faɗa a kaza kaza, wani ce kin yi kyau. Kin yi kyau, wani ya ce a'a wallahi kiban ki kin fi kyau. Wata ta ce gaskiya barin gaya miki da kin bar jikin ki da kike kiba. Ita kuma Hadiza fa tana wajen fa sai baya da martani take yi. Akwai ta ce ina ruwanki. Akwai wani da ya yi mata magana kamar wa'azi, ta je ta yi kaza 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 kaza, ta caccaka mishi shi ma. Tana fa wajen, my sister tana wajen tana replying kowa. Ni for me gaskiya kin yi kyau. You look good. Kin yi kyau sosai. You look younger and at least kin yi kyau sosai. To why are they complaining akan surgery din? Saboda ni na gani duk yawanci wanda suke wannan surgery din, kamar yan wanda suke, naga kamar wanda suke sun ayu. Saboda naga fa an ji fa ake yankawa. Za a yanyanka an jinka a yanyanka, ba zai samu side effect ba. Turawan fa naga akwai masu kiba ba abin da suke sai exercise. Don surgery ɗin nan da suke yi ba shi da side effect, me yasa ba sa yi? San ga su kullum suna jin kika su katta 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 masu kiba. Me yasa ba za su je su surgery din ba kiban ne ya fita? Suna na har yau za ka gan turawan na nare. So what I'm the truth is, the maganar gaskiya, let's be honest with each other. Ni for me o, kin fi kyau da kibanki. So kin ga kin surgery kin cire tumbi, da kin bar kibanki haka because you look good a kiban nan. In kika sa kaya me kaya zai zauna ne an gan mace. Amma ne kika koma baby roban nan, gaskiya bai yi ba. Bai yi ba. Wallahi just look like baby rubber. A kin kyau ba, amma gaskiya da ci kowa da choice na shi. Amma ni for my own choice o, da ke ba. Kiban nan, oh boy, ga mace a tsaye ba tumbi. Ana ce ma zan je in cire tumbin nawa ni ma in koma haka. Look good in kika sa kaya ki tsaya. Why baki wannan shawara, my sister? Who gave you this kind of advice? Wai ki je ki so, okay, so ta ga Aisha Funky ta yi shi ma, a ai ta wannan za ta iya yi ai. Amma not you, ke shape naki da nata ba ɗaya ba ne. Ke kin fita kyau, kin fita tsayuwa. Ka amma wanda ya baki shawara kika mai da kanki bebin nan, gaskiya kika mai da kanki cartoon nan, a bai baki shawara mai kyau ba gaskiya. Ha ba sai kika wani zuke kaman cartoon, wallahi baki ba. Kin fi min kyau. Kowa sai dai wallahi son zuciya. Duk wanda ya yi jeki yanzu na yi jeki a da, sai ya zaɓe ki na daɗin. Gaskiya.
A a a a, wannan wanda ya baki wannan shawara ki je ki kaman cartoon nan, gaskiya bai baki shawara mai kyau ba. So ki daina ganin laifin yan comment section. Din na ga kina na wajen 20 24, duk wanda ya ba comment sai ki maimaita raddi. My sister in Islam, gaskiya wannan da sake ki ci abinci ki koshi ki koma yadda kike a da. Wannan kiba, wannan irin wannan rama da wadan lady ma da na ganta da ta rame, wannan mai tsaya mai yin posa haka, in ke ganta da kika san cartoon, in suka yi wannan soja da kika san cartoon haka suke koma. Ba sa ni ban ga haba haba. Okay, you fuck up gaskiya da kika bata wannan kiban nan, kika zubar da wannan shape ɗin nan. Gaskiya baki kin yi fuck up sosai. You fuck up big time. Wa ya miki masu raman ma na neman kiba, suna neman su yi diri me su tsaya tunda kin gyara dirin nan ga ba tumbi. Tunda me yake disqualifying mace? Tumbi. Kamar mu haka da muka yi je tumbi kamar kayan wanki. Kin cire tumbin nan, ga shape, sai ko kika je. Amma wanda ya baki wannan shawarar ya cuce ki, wallahi tallahi. Gaskiya, let's the truth, gaskiya. A'a, no, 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 haba haba, me yake da mace cartoon kuma, saboda Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road, opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa.
Hi viewers. I've been getting like a lot of people was asking me, Aisha, da gaske ne ana iya surgery ne ko gaban surgery ta yi wai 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 haba. Wani suna ce wai gaya miki surgery ta yi? Ba fa surgery ta yi ba. Saboda Allah. Saboda Allah. Let's be honest with ourselves. Duk wani aka ce maka ki sha maganin rage tumbi, magani zai cire tumbi, zai cire ƙiba, zai ƙara miki nono, wallahi this scam ne. Baya aikin komai. Ba ni na ce baya aiki, duk wanda ya ce maganin rage tumbi da ƙiba yana nan yana aiki, ni na yi challenge nashi, baya yi. Ko kuma mutum zai ce miki ki zo ki siya maganin ƙara ɗuwawu da maganin ƙara nono, ƙarya ne. Duk scam ne, baya aiki. In kika yi ƙiba, dole in kika yi ƙiba za su baki maganin da zai sa ki ƙiba ne. Kika ɗan cika, ai dole jikinki zai cika. Kin ga nonon ki ya ƙaru, kin ɗuwawu ya ƙaru. Kuma kika rame dole zai shanye. So duk wanda zai ce miki ki sha magani, duk scam ne. Ka je ka sha wani abin da ma da ka sha shi zai zama maka matsala nan gaba. Ka yi ta shaye shaye baka san me da me aka haɗa ba. Ba wani maganin rage tumbi. Babu wani maganin rage ƙiba. All na scam, ƙarya ne.
The only thing, the most simple way na abubuwan da zaki da nasa zai rage miki jiki ko ya ƙara miki duwawu shine ki surgery. In kika ji zaki surgery na cire kitsen tumbi, kiga tumbi ki ya zama flat. Da ke surgery za a je, to da Allah da Annabi, wani irin maganin magic ne za a baka? Misali, ni dai na san da a shekarar na duk wanda ya ga gaban da ya san da ya ganta dai tana da kiba. Wannan raman bai wuce kaman daga nan zuwa sati 1 ko sati 2 shine ta yi wannan raman. Wani magani ta sha? Wani brand ta sha? Ta fito ta mana tallan brand din, mu gan brand da ta shan da ya sa ta wannan rami. Ni na imani ga Allah, ni zan buga ƙirji ko ina, ita ma kanta ta san surgery ta yi. Surgery aka yi mata aka rage maka tumbi, kuma surgery ana rage hanjin ciki ake yanyankawa. Kafin a yi surgery din ma akwai tests da za a yi maka. Za ka yi 24 hours baka ci abinci ba. So wani abu is abun na kowa ya san wani. Kuma ana surgery na ƙara duwawu, ana surgery na cire tumbi, ana surgery na nono. Na nono din fa za a cire dukkan tissue naki da yake cikin nono ne, za a sa miki me sunan shi nan ne ma, me ake kiran shi nan ne, za a ɗora miki shi. Kuma wannan kikin aka sa miki na nonon, kin daina shayar da yaro kenan. Duk tissue da yake cikin nonon ki za a cire shi. So surgery ne. Duk wanda yake cewa a surgery ta a kwa sati ɗaya ko sati 2, duk wanda ya gansa dai a ce dai a wata ɗaya ta tafi for surgery, ta yi kwana da kaza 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 kwanaki haka aka yi mata shi. In one month shine ta fito ta zama kamar cartoon ɗin nan. Amma ku zo ku ce mu wai magani ta sha, wani magani? Wallahi duk wanda ya ce miki akwai maganin rama, ƙarya yake yi. Ko maganin da zai zazzage miki tumbi, ƙarya ne, all na scam. Kuma duk wanda ta fito tana kakkaɗa duwawun to ga duwawu ya ƙara mata, ki je gidanta ta buɗe, ƙarya take, ta yi ciko ne. Babu maganin da zai ƙara mata duwawu sai dai ta je ta yi surgery an ƙara mata duwawu. Babu wannan, ƙarya. In akwai ma, me yake kai su surgery din? Ai ba za su yi ba. It's easier saboda surgery din ma is risk. Life naka ne kake sa shi a danger. Amma wani suna ce wai gaya miki surgery ne? Haba, kuna magana da masu ilimi ne fa nan fa, wanda muka san me yake faruwa a duniya. Surgery ne da ka je a wata ɗaya ka dawo ka ganka ka yi shirma haka daga sama a ƙasa. Abinci ma za ta gani, abincin da take ga ta maybe ta mai ci ne, tana ganin abinci haka ba za ta iya ci ba, za ta ji ta ƙoshi. Kuma ina da limit na abincin da kake iya sha. Ko Coke, kin ga abu mai zaki, su Coke ɗin nan ana hana su shawa, sai dai tana son kibanta ne ya dan dawo, shine da a sa ta tana shan Coke. Amma kuma mai jiki ne sosai, zaki ga jikin kuma ta ga tana da shekaru, ta je ta yi wannan surgery din, tana da shekaru sosai, ta je ta yi, tana da ƙiba sosai, zaki ga jikinta ya wani irin, ya irin wani lame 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 haka, ba kyau gani. In ta tuɓa riga ba za ki iya tsayawa a wajen ba. Amma dai she's young, kamar ita haka, she's young guy sosai, she's very young, wanda ko ta ce you admire her, ba zai nuna age ɗin nan ba. Amma wallahi surgery ta yi. Hadiza ba za ta zo ta ce wai ba surgery ta yi ba. For one month ka ga mutum ya zuƙi ga dukkan layin su ai surgery suka yi. Dukkan su layin su ga baki ɗaya surgery suka yi. Mutum ɗaya ne kawai na gan ba ta yi surgery a cikin su ba, shine Laila. Ita kaɗai ne na gan ba ta yi ba. Ba ruwanta da wannan ƙara duwawun da cire tumbin nan da waye waye, ita kaɗai na gan ba ta, amma dukkan su ga baki ɗaya surgery suka yi. Wani zai ce wai, "Are you sure surgery ta yi?" I'm very sure, 100% surgery ta yi. Ko na tumbin ma surgery ta yi shi, 100% surgery ta yi. Wannan ba ƙarya ba ne. Ta fito ta ce ba surgery ta ba. Me ta to za ta ce tana zuwa exercise ne, gym ne? A exercise ba ya ramar da mutum haka, sai dai baka fit. Za ka dai rage jikinka dai zai yi kyau, you will be fit a ƙasa ne kawai. You look, za ki looking abin nan, amma ba wai ya ramar da kai haka ba a wata ɗaya. Na ga masu zuwa surgery shekara ma ba su yi wannan zuban ba. So ba za ta taɓa ce, saboda a lot of people have been seeing a lot of comment, "Ah, are you sure surgery ta yi? Who told you surgery ta yi?" If you are done, I'm not done. In ke da kikiya ne, ni ba da kikiya ba ne. So surgery ta ga abu a bayyane. So what you are trying to say is that maybe ba one, she's alive. Ko me ta ga dama za ta yi da rayuwanta. Ko me ta ga ya pleasing nata, shi za ta yi. Opinion ake magana. We are just saying that kiban nan, to be honest, in ba wai you want to be biased ba.
Wallahi, wallahi, ba wanda zai gan gaban a wannan kiban nan ba zai admire nata ba. Ƙarya ne, ko ƙarya ne. Ko ke mace sai ki san yes, ga mace a tsaye. Wallahi sai kin ganta a tsaye, saboda me? Babu tumbin nan. Kai, in fact man da ta sa kaya tana yawa irin ɗora cikin nan, ka gan shi, man, mace ce a tsaye. In ta sa kaya, wallahi ko wani ɗinki ban ya muka, ko wani ɗinkin ta da ta yi, ni ma na yi shi, na ga ina bai zauna yadda ya zauna mata ba. Irin kyau da ya mata bai min ba ko kaɗan. Ƙarshen shi kyautar da kayan ne, na ce a bai fitting dina. Sai sa ba kowane kayan kaga a jikin wani ba ka ce kai za ka yi, saboda dukan ku ba ɗaya ba ne, sufan ku ma ba ɗaya ba ne. Saboda ita ta yi wannan ɗinki nan tana da flat tummy, ni kuma ina da tumbi. So kin ga dole you can't compare it. Ina gaya miki, a matan kika yi jisi, a matan Kano ba macen da za ta tsaya wajen da gaban da ta tsaya. Ba wai ko kyau ba ne, irin like mai kiba fa, ba siririya ba. She has the body, tana da kyau ne. Amma wannan raman, wallahi duk beauty din ya tafi. Wannan ba ƙarya ba ne. Duk wanda kan mu yi son zuciya, ba wai ko irin like an fito ana ce opinion ake kawo, irin kowa ya faɗi ra'ayinsa ne, ba wai ko wani ya zo ya tozarta wani ba ne. So irin like I saw and tana wata ana ba ta shawara, a lot of people ma sun san da kyau da kibanta ya fi kyau. Wallahi ta fi kyau. Yanzu da ta yi surgery duka komai ya shanye, duwawun ya shanye, nono ya shanye. To me beauty mace? Me kyau mace? Kawai da an ce yawancin matan ma yanzu da suke sa duwawun suke duk ciko ne, ciko ne suke a nonunuwansu. Amma duk da haka, wallahi ni na san nata ba a ciko ba ne, halittanta ne haka take. Kuma she look good, she look excellent. Ba wancan da za ta gan gaban ta ce ba ta haɗu a kibanta na ba, sai dai mai mata asada ne zai ce ba ta da kyau. Amma mutane kawai za ku fito wani suna ce wai eh, wa ya gaya miki surgery ne? Wa ya gaya miki surgery ne? Kai baka san me ake kira surgery ba, baki san me ake. Wallahi surgery ta yi. Ko ina gaban gaban zan faɗa surgery kika yi, kuma she can never deny it. In ta deny, ta buɗe jikinta sai kin ga da aka keketa ta, aka yi mata surgery din. Surgery aka yi mata. Ko ina gabanta I will repeat it, saboda ni I don't give a fuck, ba na tsoron mutum. Ko a gaban mutum, I will tell you to your face, surgery kika yi. Kuma zan yi rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. A wata ɗaya babu maganin rage ƙiba, ƙarya ne, all na scam. Duk wanda ya ce miki akwai maganin rage ƙiba, ƙarya ne. Su fito su nuna mana maganin rage ƙiba, ni zan siya kuma za a sha shi, ta gaya mu kwana nawa zai yi. Ƙarya ne. Ko kuma ce miki akwai maganin rage tumbi, all na scam, ƙarya ne. Kawai za a zo kawai ta baka abu haɗe haɗe ka je ka yi ta shan abu. Ko kuma wani zai ce zai ki sayi magani za ki ƙara ɗuwawu. Ki tsaya da Allah ya je ki baiwan Allah. Ba wani maganin ƙara ɗuwawu. In kika yi ƙiba za ki ƙara ƙiba, in kika rame za komai zai tafi. In kina ƙiba komai zai ciko, kina rama komai zai shanye. My sister, all na scam kake.